الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 6 ga watan Zulqa'ada, hijira na da shekara 1447, 25 kenan ga watan April, shekara ta 2026 miladiya. Mun shirya zama na musamman domin bitar Nazmul Waraqat na Sheikhul Allama Yahya bin Yusuf Al-Imriti, wanda ya yi talkisinta daga Matnul Waraqat na Abul Ma'ali Imamul Haramaini Abdulmalik bin Yusuf Al-Juwaini, da mun san wannan shakhsiya ce sananniya da ba ta buƙatar dogon bayani. A me yasa usulul fiqh? Wato me yasa bayan karatun matsalolin hadis muka zaɓi usulul fiqh? Gaskiyar magana, sanannen abu ne halin da muke ciki a yanzu, ta yadda matasa da yawa suna son karatun ilimi, musamman na hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama da tafsirin Alƙur'ani. To amma rashin usul wani babban gibi ne da yake hana fahimtar faɗin Allah da faɗin manzan Allah. Sai ka ga mutum ya ɗauki maganar saɓanin muradin Allah, saɓanin muradin manzan Allah. Zan ba da misali ɗaya. A Najeriya da yawa mata suna tsayawa takara ta siyasa, gwamna ko sanata ko abin da ya kama da haka. To amma lokacin da suka yunƙura za su tsaya takara, sai kaga an samu wasu daga cikin malamai suna yawo a cikin al'umma suna ɓatanci ga wannan takarar tasu. In ka tambayi malaman menene dalilinku, sai su ce ai hadisin Bukhari ne, manzon Allah ya ce lan yafluha qaumun wallau amrahum imra'atan. Jama'a ba za su yi nasara ba, ba za su rabauta ba in dai suka jibinta lamarinsu ga ya mace. Da haka a nan sai suka ƙaryata shugabancin ya mace, har ma suna cewa haramun ne, bai kamata mace ta tsaya takara ba. To amma kun ga idan da za mu koma a yi bitar hadisin da kyau, ko a yi bitar rayuwar sahabban manzon Allah ma. Ko zamanin Sayyidina Umar mun san irin yadda aka ba wa mata shugabanci cikin al'amarin kasuwa da wasu abubuwa. To amma ba wannan ba, shi kansa siyakin hadisin kadai yana nuna wanda zai kafa hujja da shi wajen ƙaryata takarar ya mace bai ma fahimci hadisin ba. Domin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sigar da yayi amfani da ita siga ce wanda wato sigatul khusus ne, wato siga ce ta wani abu da yake ɓanci wata mutane. Shine abin da malaman usul suke cewa waqi'atul aini, wato wani abu da ya afku akan wani abu muayyani, ko hadisatul aini. Me ya faru? An kai wa Kisra takadda Ta kiransa zuwa ga musulunci shekara ta 6, ya yayyaga takardar. Da ya yaga takardar, bai amsa saƙon manzon Allah ba. Manzon Allah ya ce Allah ya keta mulkinsu kamar yadda suka yaga takardar nan. Ya rasu, ɗansa ya gaje shi, haka dai har gado ya faɗo kan ƴa mace a cikinsu. Sai aka ba manzon Allah labari ga wacce ta zama mai gadon mulki a Farisa. Da manzon Allah ya ji sai ce ai kuwa wasu mutane, kaga ai da sigan na kira ne ba da al istigraqiya ba, wato ita shi sigatul umum yana da ka'idarsa. Idan ana nufin dukkan mutane, idan ana nufin dukkan mata, to manzon Allah da ba zai ce lan yafluha qaumun ba, sai dai ce lan yafluha al qaumu da al da lamu. Wallau amrahumul mar'ata, ba zai ce wallau amrahum imra'atan ba. Amma tunda da na kira ya ce wanda suka jibinta wa wata mace jagorancin su, to wannan mutanen ba za su yi nasara ba. To wannan wasu mutane ne mu'ayyanai akan wata mace mu'ayyana, amma ba wai ana nufin sigatul umum ce mutlaka akan duk ɗa mace ba za ta yi jagoranci ba. Ƙasashen da suka jagorantar da mace suka yi nasara irin su Germany, ko menene sunan shugabarsu, menene, yawwa, ga sunan da sauran waɗanda aka ba wa jagoranci, kuma mutanen ƙasar sun ga sun yi nasara abubuwa. Shikenan sai ka je ka musu wani hadisin kace ai duk ƙasar da mace ta yi jagoranci ƙasar ba za ta yi nasara ba, kuma sai gashi macen ta yi nasara. Kaga wannan yake nuna cewa mas'alar shugabanci wani abu ne da ake gina shi akan ƙwarewa da cancanta, shi kuma wannan wani abu ne da ya faru akan wata al'umma muayyane. Wato na kawo wannan ne don mu fahimci cewa lalle ana amfani da nassoshi ba a irin muradin abin da aka ajiye su ba. To menene zai warkar da mu? Sai mun koma ilimin kimiyyar fahimtar tushen adulla, tushen adulla, ya ita adulla take, ya kuma usul ɗinta yake, ya ake ciranta ta zama an saukar da ita akan wato mas'alolin da suka dace da ita. Wannan gaskiya fanni ne da yake buƙatar a bashi lokacinsa da irin nutsuwarsa da ta dace da shi. Shi yasa za mu ji akwai usulul fiqhi, akwai qawaidul fiqhi, ko wannan fannoni ne mabambanta. Ilimin usulul fiqhi daban, ilimin alqawaidul fiqhiyya daban. Wannan yana kallon adulla ne, wancan kuma yana kallon masailul fiqhi ne. Wata ran insha Allah za mu karanta a alqawaidul fiqhiyya wasu daga ciki, ko kuwa wani abu ne da ya kama da haka insha Allah dan fahimtar sa shi ma. Amma abin da nake so mu ɗauka, usulul fiqhi wani ilimi ne da gaskiyar magana baya buƙatar gaggawa, yana buƙatar natsuwa matuƙa da gaske. Fahimtar sa fita ne daga wata dawa zuwa kan hanya. Zaka ji mutum yana magana ta ilimi, amma zaka tausaya masa, zaka gane cewa ba malami ne yake magana ba, saboda rashin ala da za ta taimaka masa wajen fahimtar nassi. Idan fiqh yana nufin fahimta, to wannan fahimta tana da wani asali da take taimakawa don a fahimce ta. To ba yadda za a yi mutumin da ya rasa asalin fahimta kuma ya zama ya samu fahimta. Daidai ne ka ce mutum ya yi da'awar iya karatu, ya iya karatu, amma bai iya ABCD ba. Wato bai iya ABCD zuwa ƙarshe ba. To ta yaya za a iya rubutawa iya karantawa? Ba zai yi ba. Bai san alifun ba'un zuwa ya'un ba. Ta yaya za a yi rubutun larabci ya karanta? Bidarura inda za a rubuta ya karanta, to sai in ya san wancan. To sai ya zama mutum yana da'awar fahimtar ilimi, amma a bajadiyar wannan ilimin bai santa ba. Wannan shine dalilin mu na zaɓen ilimin usulul fiqh. Ba za mu iya gama littafin nan a zama ɗaya kamar yadda muka yi wa na Baiƙuniya ba. Kuma na ga tun ba a fara ba Da yawan mu sun ma fara jin bacci. To don haka ba zai yi mu wannan ba. Gaskiya karatun yana buƙatar a natsuwar mu matuƙa da gaske, yana buƙatar natsuwa matuƙa da gaske da kuma fahimtar ya ya kamata mu ɗauke shi. Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Qala al-faqir ash-sharaf al-amriti zul ajzi wat taqsiri wat tafriqi. Alhamdulillahi alladhi qad azhara ilm al-usuli lil wara wa ashhara على لسان الشافعي هونا، وهو الذي له ابتداء دونا، وتابعته الناس حتى صار كتبا صغار الحجم أو كبارا، وخير كتبه الصغار، وخير كتبه الصغار ما سمي بالورقات للإمام الحرمي. قال الفقيه الشرف العمريطي, wato ladabi irin na malamai haka suke, za su yi magana ba sa ambatan kansu da kalmomi na abin nan, sai ce matalauci, da kalmomi na kankan da kai, matalauci. Wannan wani abu ne da ya kamata 'yan zamanin yau su koya. Dan zaka ji yanzu malami yana bayanin kansa, ko zaka ji yana faɗan kansa a matsayina na daktawa ne, ko a matsayina na profesawa ne, ko ka ji da kansa yana cewa a matsayina na shakwa ne. Wannan kana ji ka san cewa kawai a dawa ake, har yanzu ba fahimci ya turbar take ba. Amma malaman ko wanda muka zo muka tarar, kana cewa mutum Allah ya gafarta malam, yana almajiri ne, Allah ya gafarta malam, yana almajiri ne. Kaga anan sai ce qala al-faqiru, talaka, al-faqiru ila Allah, Sharaf al-Imriti, wato mutumin garin Imrit. Imrit din gari ne a Misra. Sai ce Zul'ajzi, ma'abocin gajiya, wa taqsiri da takaitawa, wa tafriti da wasarere, kamar sakaci haka, duk wata siffa ta gajiya ya jingina wa kansa. Wannan abu ne mai kyau a fagen ilimi, amma baya nufin cewa karka je ka samu awam, ka samu ammawa a gaban su, ka je wata karkara za ka yi wa'azi, mutanen ka tara suka ce a matsayina na jahili marashin sani kaza kaza, za su kore ka. Wato shi makamin cewa wato inda ake tawadu'u irin wannan yana da mahallinsa, sai an kalli maqam din an ga ya dace da abin nan. Akwai mutanen da yin tawadu'u a gaban su wasu zai zama zubar da kimar ka nema. Ko kamar 'yan siyasar mu da aka sani, wanda ya je ya durƙusa yana musu ladabi yana abin nan, su abin da suka tane duk wanda ya rankwafa kai kawai ya zo nema ne kawai. To da haka wanda suka gani ya tada karan hancinsa yana kallon su ido da ido, to sun san cewa wannan ba komai ya zo nema wajen mu ba, duk abin da muka faɗa zai maida mana, zai ba mu amsa. Wato dai ina nufin lafuza irin wannan suna da mahallinsu. To yace alhamdulillah, muna godiya ga Allah, dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, allazi qad azhara, wanda ya bayyana mana ilmal usuli, wannan ilimi na usulul fiqh, lilwara ga talikai, wa ashhara, Allah madaukakin sarki ya zama ya sanya wannan ilimi yayi shuhura, yayi shuhura ala lisani Shafi'i, a harshen Imam Shafi'i, hawwana, wannan ilimi yayi sauƙi. Ala lisani Shafi'i ya hawwana, a harshen Imam Shafi'i yayi sauƙi. Huwa allazi lahu ibtida'an dawwana, shine wanda a farkon wannan ilimin ya fara yin rubutu. Mun sani mashhurin littafin sa Ar-Risala, wanda littafi ne da shine littafi na farko da aka wallafa a wannan fanni din a bisa magana mashhuriya. Kuma ana kallon idan ana batun A uba na wannan fanni gaba ɗaya ana kallon al'imamu Shafi a matsayin shine uba na wannan fannin. Mahaifiyarsa, Allah ya mata rahama, Sayyida Fatima bintu Abdullah, yana daga addu'ar ta tana cewa Allah Maɗaukakin sarki ya sa ɗanta ya zama matattarar haɗin kan al'umma gaba ɗaya. Ta ce ya zama ya ba wa mutane wata ƙofa ta yadda ba za ka iya ilimi ba sai ka shigo ta ƙofarsa, wato ƙofarsa ta zama wata mahaɗa ce ta al'umma gaba ɗaya. Kaga dai ilimin usul ta hannun Shafi'awa ya zo. To amma ba wani mutumi da zai zama malami, ba malike ne, ba hambale ne, ba hanafe ne, dole sai ya san usul fiqh. Sai zama ilimi ne da ya haɗe kan mutane gabaki ɗaya. To cewar ilimin nan ya zo daga wajen al'imamu Shafi'i, yana nufin kafin al'imamu Shafi'i babu ilimin usulul fiqh? A'a, akwai ilimin usulul fiqh. Usul na ilimin yana nan tun zamanin manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da usul din, akan wannan usul din ne ma aka samar da waɗannan usul din. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da usul na mutlaq, al'am, ko irin an masa tambaya ko yana jawabi akan zaman tahiya, yana cewa iza qultum assalamu alaina wa ala ibadis salihin, iza qultum haza faqad sallamtum ala kulli abdin salihin fil ardi aw fis sama'i. Ya ce idan kuka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, idan kuka ce ibadillahi salihin, to ya haɗe duk wani bawan Allah salihi a sama ko a ƙasa. To kaga a nan zaka iya cewa an yi amfani da sigatil umum a wannan, saboda ga idafa nan ta ma'arifa, wanda nan gaba za mu zo za mu ji cewa al-istigraqiyya da wato zawahir na ma'arifa suna ɗaya daga cikin abubuwan da ake gane sigatul umum da shi. To sai zama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da wannan, kuma har ma ya faɗa cewa wannan sigar ta game duk wani bawan Allah salihi. To ashe shi ilimin samamme ne, kamar da dukkan sauran ilimin muka suke. Ilimin fiqhu samamme ne tun a zamanin manzon Allah. Akwai farillan alola, akwai sunnonin alola, akwai farillan sallah da sunnoninta. Amma yanzu da zaka samu wani sahabin manzon Allah, ka kaddara akwai hanyar da zaka haɗu da sahabin, ka tambaye shi farillan alola guda nawa ne, to sai ka fara ma jawabin menene farillan ba tukunna. Shi bai san alola tana da wani abu mai suna farillai ba. Sunnonin alola guda nawa ne bai sani. Wannan yana nufin jahilci a haƙƙinsa. Su suka san ko suka fi kowa ma sanin abin da zai zama farilla, amma bai san shi akan wannan ƙa'idodin da ka san shi a yanzu ba. Ko kamar sahabi ne zai karanta maka Alƙur'ani, ka zo ka ce masa kana so ya ware maka maddur ard lisukun, maddur tamkin, sila da sauransu, sugura da kubra. Zai ce maka mecece? Shi dai kawai zai faɗa maka kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya muddur Rahman wa ya muddur rahim, yana yin madda a ar-rahman da ar-rahim. Amma wacce ce maddul arid lil sukun, maddul kaza, shi bai san wata, bai san, duk bai san waɗannan qawaid din ba. Amma kuma inda zaka ce karanta Alqur'ani, to zai karanta Alqur'ani da dukkan waɗannan ka'idodin gabaki ɗaya. Daidai ne da balaraban da zaka zo ka ce ma balaraban jahiliya, balarabe wanda da salika yake yin yaran, ka zo ka ce masa ka yayi jumla, ka ce fadda min fa'ili da maf'uli, ko ina fa'il yake, ina maf'ul yake, zai ce maka menene fa'il, menene maf'ul, kaman bayanin sa. Saboda shi bai koyi larabci da wani fa'il da maf'ul ba, bai yi balaga ta hanyar ganewa wai ga mushabba, ga mushabbahu bihi, ga wajhu shiba, ga majaz, ga shi duk bai san waɗannan abubuwan ba. Kawai abin da ya sani kawai ana yin magana. An fahimce ni? To dukkan abubuwa haka suke. To ashe lokacin da ya zama wani abu samamme ne, kai kuma ka zo ka yi i'ada na siyagarsa ta yadda zai amfani al'umma, wannan abun ba a kiransa da suna bid'a. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ake yawan faɗawa ‘yan uwa su fahimta. Yanzu ilimin usulul fiqh gashi ne yanzu nan mun faɗa, kafin Imamu Shafi'i ba a san ilimin ba. Wato babu wani suna wai sunansa ilimin usulul fiqh. Haka sauran fannoni da yawa zaka ga cewa kafin waɗanda suka ba da gudunmawar samar da su, ba wanda ya san wannan fannin.
To ashe zuwan wani ya samar da shi, ya sanya waɗannan ƙa'idodin, shikenan kawai sai a ce Annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, wane ne bai yi ba da sauransu, duka bai kamata ba. Idan abu yana da asali a addini, samar da ƙa'idodinsa da tabbatar da shi baya nufin cewa wannan abun bai kamata ba. Man sanna fil Islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ba'dahu. Wa taba'atku nasu hatta sara kutban sigar al-hajmi aw kibara. Mutane suka bibi Imam Shafi'i, aka yi ta rubuce-rubuce a wannan fannin, hatta sara, har sai da ya zama kutuban sigar al-hajmi, littattafai masu ɗan ƙaramin girma, au kibara, ko masu girma babba. Sai ce wa khairu kutubihi sigari, mafi alkhairin ƙananan littattafai wanda aka rubuta a wannan fannin, masumi, shine wanda aka sa masa suna bil waraqati, littafin Matnul Waraqat lil Imam al Harami, na Imam al Haramaini al Juwayni ko, wanda mun dan yi jawabi akan sa. Yayi wafati shekara ta 478, yana ɗaya daga manya-manyan malaman musulunci a ƙarni na biyar. Yayi wafati shekara ta 478, Allah ya jaddada masa rahama. Ya faɗa tun a farkon littafin yana cewa fahazihi waraqatun ko qalilatun. To tun daga nan ne da ya ce fahazihi waraqatun qalilatun, shikenan sai ake cewa littafin Matnul Waraqat. Masumi bil waraqati lil Imam al Haram, ya ce wa qad su'iltu muddatan fi nazmihi musahhilan li hibzihi wa fahmihi. Yace lokaci mai yawan gaske an yi ta zuwa ana ta tambaya ta a na yi nazam ɗinsa, maida shi waƙa mana. Da yawa magabata haka suke, ba sa yin aiki sai an dalili ya zo. Ba wai kawai mutum ne don ya cika da ilimi zai zo yana yi wa mutane fariya yana faɗa musu ba. Ayyukan suna yi don Allah. Za su wallafa littafi, wani ma zai wallafa littafin. To yanzu dai mu ɗauka littafin Risala. Mu yanzu Risala, ai matashi dai in ya sauke Risala ji yake yanzu shi ma ɗan ƙaramin faƙihi ne a unguwarsu, ya kai ya ba da fatawa ko. Amma duka ba ai mun karanta a farkon littafin dalilin wallafa littafin. Kawai yara ne a tsangaya suka fara samun Ƙur'ani. Alaramman su ya gani yana cewa yaran ne da suka fara samun Ƙur'ani, ina ma a ɗan samu wani abu da zai ɗan koya musu ibada. Sai ya aika wa Alƙairawani, aka aika mar wasiƙa cewa ga yara muna ɗan karatu da su, da Allah ya za a yi ɗan taimaka mana da wani abu da za mu ɗan koya musu abin da za su yi ibada. Wannan littafin da muke karanta reply ɗin wasiƙa ne. Wasiƙa aka yi sai ya yi reply, shi ne ma'anar Risala ɗin, wai wasiƙa ce. Duk da akwai tarihi da ake yawan yi akan ita kanta wasiƙar, an ce ta wani irin salo ma ko ya aika ta, sai da ya ɗauke ta ya sa ta a wani ƙoƙo ya jefa ta a ruwa ko. Malamai suna yawan faɗa mana wannan, suka ce ya jefa ta a ruwa, ya ce gashi nan, idan littafin nan dan Allah ne, Allah ya kai wa wanda ya aiko min wasiƙar, ga reply ɗin wasiƙarsa. Ba dan Allah ne ba, Allah ya tafiyar da shi. Kuma har ruwa da ya kawo littafin garin kuma aka ɗauka. Wallahu alam akan ingancin wannan kissar, amma dai abin da nake so nuna mana cewa duk littafin da yadda muke ganin sa amsar wasiƙa ne. Wannan kadai ya isa ya nuna maka girman himmar. To idan mawallafin wannan ya zama amsar wasiƙa ya rubuta, ana nan yanzu an cika kantoci da sharhinta amsar wannan wasiƙar. Yayaran da yake mace ce so yake yayi wani littafi gagarabatau da zai jijjiga teburin ilimi, kaga ai ya kai yayi. To kawai su haka tsarin ilimi yake a wajensu. Lokaci da yawa mutane suna zuwa suna ta samun al-Imam Sharaf al-Imriti, Yahya bin Yusuf, suna ce masa muna so dan Allah littafin Matnul Waraqat ka waƙe mana shi dan mu ji daɗin haddacewa. Yace dan in sauƙaƙa musu su haddace su fahimta. An matsa, an matsa, kuma shi yana ta irin kamar abubuwa sun yi wa mutum yawa, ba zai iya amsa wannan buƙata ɗin ba kai tsaye. Yace falam ajid mimma su'iltu budda wa qad shara'atu fihi mustabidda. Dan haka Abinda aka roƙe ni aka ce na yi, ban samu wani iko na ƙin amsa buƙatar ba. Don haka nan sai na shiga wannan aikin ina neman taimako a wajen Allah. Dukkan tawaru'u za ku ji ya taru a cikin wannan. Ba sa ɗora wa kansu sai sun zama malamai, sai sun bi komi, suna jiran kawai hukuncin Allah a cikin al'amari. Ɗayansu za ka ga ya haddace hadisi ya fi 100,000, amma za ka je yana cewa mun rantse ba mu yi karatu don mu koya wani ba, mun yi karatu ne don mu koyi yadda za mu bauta wa Allah. Haka suka rayu. Allah ya ƙara musu yadda. Min rabbina tawfiqa lis-sawabi wan naf'a fi ad-darain bil kitabi. Yace muna nema a wajen Ubangijinmu at-tawfiq, gamdakatar, lis-sawabi, wajen samun lada, wan naf'a fi ad-darain bil kitabi, sannan kuma mu samu amfani da wannan littafin a gidan duniya da lahira. Yanzu ne zai ci gaba da faɗan makasudi na ita manzuma ɗin. Haka usul al-fiqh lafzan laqaba lil fann min juz'aini qad tarakkaba: al-awwal al-usul, thumma ath-thani al-fiqh, wal juz'ani mufradani. Ranka ya daɗe, sannunku da zuwa. Masha Allah. Allahu akbar.
Sanarwar bai kai ba sosai. Ɗaliban ya kamata su wuce haka.
Allah.
Sanarwar nan bai tafi ba sosai.
To, masha Allah.
Nan gaba a kula.
Insha Allah.
Ana dogara da group kawai.
Da waya ba kare kare.
Kira mutane a tunatar.
Ta Allah ya iya mana. Ya bi amin. Haka a wannan ismu fi'il amrin ne. Ismu fi'il amrin ne. Ɗaliban nahwu sun san ismu fi'il amri ko? Da ya ce haka bi ma'ana kuz, karɓi mana. Haka usulal fiqhi, karɓi mana wannan usul ɗin na fiqihu. Lafazan, wannan wani lafazi ne laƙaba da aka yi laƙabi da shi. Lil fanni, ga wani fanni. Kad tarakkaba, wanda ya hauhawa, wato wani fanni ne da laƙabinsa ya zama sunansa murakkab ne. Wanne ne suna al-murakkab? A ismul murakkab shine ma yatarakabu min kalimataini aw akthara. Wato a nan an ce usulul fiqhi, usulul fiqhi, kaga usul wani abu ne, fiqhi wani abu ne. Shi yasa ya ce al-awwalul usulu summa sani. Kaga al-awwal na farko shine usul, summa sani abu na biyu al-fiqhu shine fiqhu, wal juz'ani mufradani, kowane yanki daga cikin mufrad ne mai zaman kansa, kalma ce mai zaman kanta. Al-usul kalma ne mai zaman kanta, al-fiqhu kalma ne mai zaman kanta. To yanzu zai faɗa mana menene abin da ake nufi da usul da shi al-aslu. Sai ce al-aslu ma alaihi ghayruhu buni, al-aslu ma alaihi ghayruhu buni, wal far'u ma ala siwahu yanbani. Al-aslu, idan aka ce al-aslu ma alaihi ghayruhu buni, shine abin da aka gina wani abu a kansa. Da haka da zarar ka ji an ce usulul fiqhi, ana nufin abin da aka gina fiqhun a kansa, ta shine fiqhun yake samuwa. Al-aslu ko ma alaihi ghayruhu buni. Sai ce wal far'u, in ka ji an ce reshe kuma, shi tushe ana gina waninsa ne a kansa, foundation a kansa ne ake ɗora gini ko, shine asali. Amma wal far'u, reshen abu kuma ba jijiyarsa ba, ma ala siwahu yamba ne, shine mai ginuwa akan wani abu. Ya muke kiran ilimin fiqhu? Ilimin furu'a. Ilimin furu'a, wato ilimin reshe. To reshen menene asalinsa? Asalinsa shine wannan ilimin. Wato daga wannan tushen ne aka samar da wancan reshen. Wal fiqhu ilmu kulli hukmin shar'i jaa ijtihadan duna hukmin qat'i. Yace wal fiqhu, shi kuma fiqhu ilmu kulli hukmin shar'i, shine ilimi na sanin dukkan wani hukunci na shari'a. Jaa ijtihadan, wanda ya zo ta hanyar ijtihadi, duna hukumin qat'i, banda hukuncin da ya zama yankakke ne, wanda shari'a ta riga ta yanke shi. Ayi sallah, fiqhu ne wannan? A'a. Yayi sallar azhar da la'asar da magariba da isha'i, fiqhu ne wannan? A'a, ba fiqhu ba ne. Ku yi alola, fiqhu ne wannan?
Ba fiqhu ba ne. Shi yasa ina yawan mamaki idan ka kawo wata fatawa ta fiqhu, sai ka je wani ya ce maka wai menene ya tabbata a sunna. Ba a muku irin wannan tambayar? Za ka yi wa mutum magana ka ce masa malaman fiqhu sun ce kaza, sai ya ce to menene ya tabbata a sunna? Tambarin jahilci na farko kenan. To ai in ya tabbata hukuncin nan qat'i ne a sunna, to ya za a iya zama fiqhu kuma? Ai ya zama fiqhu ne saboda babu shi a sunnar, sai ijtihadi ya shigo. To amma shi a irin nasa ilimin da irin nasa, astaghfirullah, jahilcin ne irin wannan magana, fiqhunsa ne ya sunnantar. Da haka sai yake tsammanin abin da ya fahimta a wannan matsalar, tunda yana da wani hadisi da ya dogara da shi, to shine sunna kawai. Abin da kuma bai sani ba, hadisi ne ɗaya tak, ko hadisi ne ɗaya tak, amma ya malamai za su kalle shi su yi mu'amala da shi da yawa. Yanzu idan ka ɗauko, yanzu ba mun ce sallah, mun ce in aka ce a yi sallah ba fiƙihu ba ne, amma ana cewa ya za a yi sallah, to kuma daga nan fiƙihu zai shigo. Imamu Malik zai ce maka sai ka ce Allahu Akbar za ka yi sallah, in baka ce Allahu Akbar ba sallar ba ta yi ba. Imamu Abu Hanifa zai ce a in an ce Allahu a'azam ma yayi. Ko Imamu Shafi'i zai ce dole sai na ji ka ce Bismillahir Rahmanir Rahim idan za ka yi sallah. Imamu Malik zai ce a bismillah ba ta ciki, ba za a yi ba. Kaga a nan fiqhu ya shigo. A dukkan su da Imamu Shafi'i zai ce idan baka yi fatihar ba a sallah a raka'a, ba wannan raka'ar, sai dai a yi iskaɗinta. Imamu Shafi'i zai ce a'a, an sarayar da wajibi ne ba farilla ba, za ka yi ƙabali a mazhabarsa. Imamu Abu Hanifa zai ce duk ba haka ba ne, inda mutum ya karanta wani abu ba ma fatihar ba yayi, faqra ma ta yassara min alquran. La salata liman lam yaqra bi ummul qur'an, ya ce wannan kamalar sallah ake nufi kawai. Da ma'anarsa da shi da la salata bi hadratit ta'am duk ɗaya. An fahimce ni? Kaga fikihu ya shigo. To a nan ne dambarwa take. Zaka iya samun ka'idar guda ɗaya ce hujjar Imamu Malik ɗin da Imam Shafi'i, ko kamar zikata da zikatu, ko zikatul janini da zikatal janini, cewa ‘yan an zikatul ummi ko zikata janini ha, ko zikatul janini zikatul ummi ha, wato wannan ya karanta da zikata, wannan ya karanta da zikatu, sai ya zama a bambancin wasali ne. Wannan ya ce idan an yanka uwa a iya cin ɗan da aka samu a cikinta, dabba kenan, ko shine zikatul ummi zikatu janiniha, yankan uwa shine yankan ɗan da yake cikinta. Da aka fiɗa aka samu ɗan a ciki sai a ciki. Sai wani ya ce a wannan hadisin ba haka ba ne, zikata ne, irin yadda aka yanka uwar haka sai an yanka shi ma janin ɗin. Da haka in ba a same shi da rai an yanka shi kamar yadda aka yanka uwar ba, za a ci ba. To haka shi fiqhu yake. Shikenan sai kawai wani ya zo ya ce ai shi hadisi ne tabbata a wajensa, a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu. To haka shi ma wancan hadisi ya samu daga sayyidina Rasulullahi. Abinda nake so dai mu ce fiqhu shirowa hukunci ta hanyar ijtihadi, ba hukuncin da ya zama qat'i ba. Dilala qat'iyya babu fiqhu a cikinta. Fiqhu yana shigowa cikin dilala zanniya. Dilala zanniya kuma mu bambance, akwai bambanci tsakanin zanniyu dilala da zanniyu thubut. Akwai bambanci, mas'aloli ne daban-daban. Wannan ta hanyar isbati ne, shin ya tabbata ko bai tabbata ba. Wannan ita adullar da take cikin nassin, shin adullar yadda wancan ya ɗauka haka wannan ya ɗauka? A'a, yadda wannan ya ɗauka daban, yadda wannan ya ɗauka daban, sai ya zama zanniyud dilala. An fahimci wannan da kyau? Sai ce to alhukmu wajibun wa mandubun wa ma ubiha wal makruha ma ma hurrima. Alhukmu, Akwai abin da ake cewa al-ahkam at-taklifiyya. Menene al-ahkam at-taklifiyya? Ya kamata tun da wuri ma na faɗi wannan, dan yanzu nan zai zo min wajibi sai na bambance. Akwai hukuncin da siffar aiki ne. Siffar aiki. Menene ma'anar siffar aiki? Shin wannan aikin wajibi ne? Kaga siffar aiki ne. An fahimce ni? Shin wannan aikin mandubi ne? Kaga siffarsa ne. Shin wannan aikin haramun ne? Kaga siffarsa ne. Akwai kuma hukuncin da yanayin aikin ne. Yanayin aiki ne. Kun fahimce ni? Siffar aiki daban, yanayin aiki daban. Siffar aiki shin wajibi ne ko mandub ne ko mubah ne ko makruh ne ko kuwa haram ne? Wannan siffar aiki kenan. Amma yanayin aiki shin ya inganta ko bai inganta ba? Aikin nan barna ne, shi kuma wannan yanayi ne. Wannan shine abin da ke bambanta al-ahkamul taklifiyya da al-ahkamul wada'iyya. Al-ahkamul taklifiyya da al-ahkamul wada'iyya. Abin da ake cewa al-ahkamul taklifiyya su ne hukunce-hukuncen da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya cikin ayyuka ya kallafa wa baligi. Hukunce-hukunce na ayyuka wanda Allah ya kallafa wa baligi. Wannan kusan da Hausa nake bayyananniya. Hukuncin aiki wanda Allah ya kallafa wa bawa, sai ya zama wannan aikin ya zama a wajib ne, ko? Saboda yadda Allah ya kallafa wa bawa. Hukuncin wannan aikin haram ne saboda yadda Allah ya kallafa wa bawa. Hukuncin wannan aikin mubah ne saboda yadda haka Allah ya kallafa wa bawa. Hukuncin wannan aikin makruh ne saboda haka Allah ya kallafa wa bawa. To wannan janibin siffa ta me? Ta shi aikin. An fahimce ni? To amma janibin kuma yanayin aikin. Shin wannan aikin da kai mai inganci ne ko marar inganci ne? Zu misali, sallah mece ce? Wajibi ce. Haka ne? Jayyid. Sai wani ya zo ya yi sallar magariba raka ɗaya ya yi sallama. Ya zo ya aikata menene? Wajibi. Amma wannan wajibin da ya yi bai yi ba. Me yasa bai yi ba? Saboda bai cika sharruɗan da za su zama aikin nan ya zama karɓaɓɓe ba. To kaga rashin cika sharaɗin aikin, sai aikin ya zamanto fasid ko batil. An fahimce ni? Ga wani can yana fito a masallaci sai ce na yi sallar magariba yadda kowa ya yi sallah ne ma na yi. Ta yaya mu za mu gane ka yi sallah? Waɗannan raka'a uku uku suka yi, ni ma na je na yi raka'a ɗaya. Sai mu ce a'a, lalle ka yi wajibi, amma kuma wajibinka ba karɓaɓɓe ba ne. An fahimce ni? Siffanta aikin da cewa ba karɓaɓɓe ba ne, shi kuma wannan sunansa ƙa'idodin da za ka yi aiki da su, ka iya kallon aiki ka ce karɓaɓɓe ne ko ba karɓaɓɓe ba, suna ake ce musu al-ahkamul wada'iyya. Suna ake ce musu al-ahkamul wada'iyya. Su ne sabab, su ne shurut, ko su ne mawani, ga sunan dai da sauransu, su ma suna da ƙa'idodinsu. To da ya zo nan ya ambata mana al'akamu taklifiya, ya ce al'alu hukumu wajibun wa mandubun wa ma ubiha wal makruha ma ma hurrima, sai kuma ya dai sai ce mana ma'as sahihi mutlaqan wal fasidi. To as-sahihi wal fasid waɗannan su siffa ne na yanayin aiki. An fahimce ni? Suna ake ce musu al-ahkamul wada'iyya. An fahimce ni da kyau a nan? Ma as-sahihi mutlaqan wal fasidi, akwai as-sahih akwai al-fasidi. Min qa'idin hadhani aw min abidi. Daga cikin wato ka'ida ta Wanda yake ƙulla wani abu, a uqud kenan, aw min abidi, ko mai ibada. Ita wannan tana shiga cikin ibada ne da mu'amala. Shi sai min qa'idin aw min abidin. Qa'id shine wanda ke zaune yana ƙulla wata mu'amala. Idan yayi wata mu'amala sai a ce wannan mu'amalar ta cinikayya sahiha ce. Idan yayi wata mu'amala sai a ce wannan mu'amalar fasida ce. An fahimce ni? Idan yayi wata ibada sai a ce wannan ibadar sahiha ce. Idan yayi wata ibada sai a ce wannan ibadar batila ce. To waɗannan ka'idodin da za a kalla, za ku ji malaman fiqh suna cewa wa yabtulu bi kaza, ko ka'idodin da ake aiki da su wajen kallon butlanul amal ko a ifsadul amal ko abin da ya kama da haka, suna abin da ake cewa al-ahkamul wada'iyya. Su kuma waɗannan hukunce-hukunce ne da ashari ya ɗora su kan ayyuka don tabbatar da ingancinsu ko rashin ingancinsu. An bambance tsakanin waɗannan guda biyu? Malam Sakir, tsakanin al-ahkamul wada'iyya da takalifiyya kun bambance su sosai. Wal wajibul mahkumu bis thawabi fi fi'lihi wat tarki bil iqabi. Wal wajib, abin da ake cewa wajib, al mahkumu bis thawabi shine abin da za aka hukunta shi da kasancewarsa wato za a baka lada fi fi'lihi, cikin aikata shi, wat tarki bil iqabi, amma idan ka bari za a ma hukuba. Ma yuthabu ala fi'lihi wa yu'aqabu ala tarkihi. Abinda in kai za a baka lada, idan baka yi ba za a rubuta maka hukuba, shi ake cewa wajib. Da haka duk aikin da mutum zai ce aiki kaza wajibi ne, akwai wata ka'ida babba a kansa, sai ya kawo uƙubar da wanda ya bar wannan aikin take kansa, wata uquba ce a kansa. Ka san yanzu nan mutum zai je ya samo wani abinsa a addini, sai ya zo ya matsa mutane ce idan ba su yi ba duk 'yan wuta ne. To sai ya faɗa uƙubar da aka tanada musu. Idan ba ya faɗi uƙubar da aka tanada musu ba, shikenan, ba wajibi ba ne. An fahimce ni? Sai ya je ya nema masa wani mahallin kuma. Ashe ba wai cewar an ce a yi kaza shi ke nuna cikewa kawai wannan abin ya zama wajibi. Duk da za mu zo babul amri a nan gaba, za mu tattauna sigatul amri idan ta zo mai take ifadantarwa. Akwai tattaunawa sosai a wannan babin. Ya ce wannadbu ma fi fi'lihi thawabu wa lam yakun fi tarkihi iqabu. Abinda ake cewa mandub kuma, wannadbu ma fi fi'lihi thawabu shine abin da idan kai zaka samu lada, wa lam yakun fi tarkihi iqabu, amma idan baka yi ba babu uquba. Shine ma yuthabu ala fi'lihi wa la yu'aqabu ala tarkihi. In kai a baka lada, idan baka yi ba ba za a rubuta ma uquba ba, saboda babu uqubar da aka ajiye domin hukunci ga wanda ya ƙi yin wannan ibada ɗin. Wanda dukkan kun san waɗannan abubuwa ne wanda kun san su, ba sa buƙatar sai na yi dogon ta'aliki a kansu. Akwai dokokin da shari'a take ajiyewa wanda ba wajibi ba akan mutum. Walaysa fil mubahi min thawabi fi'lan wa tarkan bal wala iqabi. Yace amma shi mubah idan ka yi shi babu lada, fi'lan ka aikata shi, wa tarkan idan ka bari ma babu wata uquba, bal wala iqabi, babu uquba. In ka yi shi ba lada, in ka bari ba uquba. In ka bari ba lada, in ka bari ma ba uquba. In ka aikata ba lada, ba uquba, ba komai. To amma fa a nan akwai magana, akwai magana. Mubah zai iya zama da lada. Kasuwanci ba mubah ba ne? Wa halallahu al-bai'a wa harrama riba, ko? Shikenan da Allah ya ce wa halallahu al-bai'a ya zama wajibi dole sai kowa ya je yayi? Kawai ya zama ga wanda yake so ya je, an halatta masa. Sai mutum ya tafi ya je yana kasuwanci dan ya nemi halal ɗinsa ya tseratar da kansa daga cin haram. To wannan niyyar ita za ta hukunta wannan aikin za ka samu lada ko ba za ka samu lada ba. To daga nan ne suka samar da wata ƙa'ida cewa duk wani aiki na mubah Ana masa hukunci ne da maqasid ɗinsa. Da maqasid ɗinsa. Ya kamata mu riƙe wannan ƙa'idar: alwasa'il laha ahkamul maqasid. Alwasa'il laha ahkamul maqasid. Waɗannan misalai ne da yawa. Misali, wani ya zo masallaci ya ja layi na sahu-sahu, ko? Jan layi na sahu-sahu aikin lada ne wanda shari'a ta saukar da shi ko kaɗan? Amma ya ja layi layi ɗin ne saboda me? Saboda a daidaita sahu. Da haka wannan aikin hukuncinsa hukuncin sakamakon da zai bayar, manufar da za a kai. Alwasa'il laha ahkamul maqasid. Da haka ashe jan layin nan kamar da'awa ce akan a daidaita mai sahu, sai ya samu ladan wannan aikin. An fahimce ni? A mutane biyu ne suka sayi makami. Wannan ya je ya sayo bindiga, wannan ma ya je ya siya. Ɗaya ya siyo bindiga don ya kare al'umma daga 'yan ta'adda, ɗaya kuma ya siyo bindiga don ya yi ta'addanci. Wannan siyan bindigar da ya yi don ya yi ta'addanci, za a rubuta masa mai zunubi. Wannan da ya siyo don ya kare mutane, za a rubuta masa mai lada. Asali siyan bindiga ba abin da za a rubuta ma lada ne ko zunubi ba, amma kuma alwasa'il laha ahkamul maqasid. To haka ake gina abubuwa. Ina yawan ba da wannan misalin a cikin matsaloli da yawan gaske. A mu ɗauki kadiyar Maulidin Manzon Allah. Taron akan kansa ba shine maksad ba. Wannan taron wasila ne zuwa ga me? Zuwa ga wata manufa. Mecece manufar? Koyawa mutane san manzon Allah, koyawa mutane girmama manzon Allah, koyawa mutane halayen manzon Allah. Ashe idan taron ya koya wa mutane abin da aka samar da shi domin sa, soyayya, girmamawa, ladduba, halaye, in ya ba da wannan haƙƙin, laha ahkamul ko lahu ahkamul maqasid. Amma sai aka shirya taron, sai aka yi saɓon Allah, aka haɗa mata da maza suka yi rawa, aka yi alfasha, aka sha giya, aka yi komi. To wannan dama maksad ɗin shine aikata mai baɗala, sai ya zama alwasa'il laha ahkamul maqasid. Shi taron wasila ne kawai. Gayar da ake so taron ya bayar, shin samammiya ce addini? Na'am. Gayar da ake so ya bayar girmamawa ne, gayar da ake so ya bayar soyayya ne, gayar da ake so ya bayar ilmantarwa ne. To wannan gayar samammiya ce, da haka alwasa'il laha ahkamul maqasid. Duka masail akan wannan ake gina su. Idan aka ɗauki wani aiki, shi akan kansa aikin ba gaya ba ne, amma wasila ne ila gayatin ma.
Aka bakala tunda shi soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajibi ce. Kaga saƙon ya isa.
Shikenan. To wannan kuma za mu je, akwai wani babi da za mu karanta nan gaba kaɗan inda za mu tattauna ita wannan ka'idar da ƴan uwanta. Ma la yatimmul ma'muru bihi fa huwa ma'muru, ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajibu, ma la yatimmul haka mubahu bihi illa bihi fa huwa mubahu, sai ya zama alwasa'il laha ahkamul maqasid. Yanzu misali, idan aka tada sallah a masallaci ran Juma'a, liman ya fara huɗuba, aka yi kiran sallah, liman ya fara huɗuba, yin kasuwanci a shago menene? Haramun. Sai wani ya zo zai yi sallah, ba zai samu ruwa ba, sai ya je wani shago. In mai shagon bai saida masa fiya watan nan ba, ba zai samu sallah ba. An fahimce ni? Shikenan sai a ce idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati fas'au ila zikrillahi wa zarul bay. A'a, ai wannan wajibin ba zai taɓa yiwa a yi shi ba sai an yi mai. To da haka asalin wannan aikin haramun ne, amma kuma an riƙe shi tsani don isa zuwa ga wani wajibi, sai ya zama alwasa'il laha ahkamul maqasid. Anan wajibin nan ba zai cika ba sai da wannan. Shine misalin da malam ya bayar. Idan an yi na yin taron dan a koya mutane san manzon Allah, to ai shi koya mutane san manzon Allah wajibi ne.
To in ma baka yi wannan ba, dole sai ka yi wani abu. To shi wanda ya zaɓi wannan, ya zaɓi wannan wasilar. To kai wacce ka zaɓa? An fahimce ni? Dole akwai wata wasila da ya zaɓa. Wannan ka'idar, yan uwa, idan muka buɗe kwakwalwar mu a ciki, za a dawo da ɗalibai da yawa daga magagi. Za su dawo daga magagi. To akan me kake faɗa? Shikenan, Allah ya ce a so annabi, to da ya za a so annabi? Sai ce a ji a ɗauko littafin hadisi a yi ta karanta mutane, shine wasilar ka. Haka ne ko? To shikenan, idan wannan ya koyar da soyayya, ka isa zuwa ga gaya. Shi wannan abin da ya ce a tara mutane a wani lokaci a musu tarihin manzon Allah, shine wasilarsa. Shin wannan wasila tana samar da gayan nan? Kware da gaske tana samarwa. Kalas. Kaga simple abu ne wanda baya buƙatar shan wahala sosai. To amma kuma ya danganta da yadda mutum yake da ufuk wajen fahimtar usul. Shi yasa ina yawan faɗa wa ƴan uwa, kana zuwa wani yana zuwa yana cakwamar ka, yana ce maka abu kaza, kana yi kawo mana aya ko hadisi, shi kuma ya tafi yana ƙoƙarin kawo ayar ko hadisi, da kai da shi kun an taya cikin dawa gaba ɗaya. Dawo da shi, zaunar da shi, ka faɗa masa cewa ma haka za turadu ya sa'ad al-ibn, ba haka ake mu'amalantar nassoshi ba. Wannan abun da kake tambaya ta ana tarattubinsa ne akan ka'ida kaza da kaza da kaza da kaza, shi kuma ilimi yana ginuwa akan haka. To kasalallun ɗaliban da ba sa son ilimi, sai ya zama da zarar ka fara wannan sai ya ce mu ba tarihi muke so ba, kawai kawo mana aya ko hadisi. To da ɗan taratsi kake magana, ba da ɗalibi ba, kawai ka rabu da shi kai gaba. Allah ya ganar da mu. Wa dabitul makruhi aksu ma nudib, kazalika haramu aksu ma yajib. Ka'idar abin da ake nufi tarifin makruh aksu ma nudib shine akasin abin da yake mandub. Sai ka ɗauko tarifin mandub. Menene tarifin mandub? Ma yusabu ala fi'lihi ko wala yu'aqabu ala tarki. To in zaka akasa shi ya zai zama? In zaka akasa shi sai ya zama makruhi ya zama ma yusabu ala tarkihi, ma yusabu ala tarkihi wala yu'aqabu ala fi'lihi, ma yusabu ala tarkihi wala yu'aqabu ala fi'lihi. Haza huwa al-makruh. Na taɓa jin wani babban malami yana karatu, an taru, ya yanko wata mas'ala, ya ce to baka ji ba an ce wannan aikin makaruhi ne a cikin Ihya Sunna ne? Ita kuma kun san Allah ya kai mu wata rana da za mu sa Ihya Sunna mu bitatta, saboda ni ina yawan maimaita cewa duk mutumin da bai fahimci usul ba, in ya karanta Ihya Sunna zai ta shiririta ne kawai. Ya ji an ce wannan bid'a ce makaruha, sai ce to duk abin da ka ji an ce masa al-makaruh, abin ki, da haka wannan bid'ar kawai an kita. Haka ne ka'idar ba. Abin da yake so ya faɗa maka, wata bid'a ce da in ka aikata ba za a rubuta ma zunubi ba, amma idan baka yi ba ka kyamace ta, za a rubuta ma lada. Kazalika haramu aksu ma yajib. Haka nan haram aka san abin da yake wajibi. Me ake nufi kenan? Ma yuthabu ala tarkihi wa yu'aqabu ala fi'lihi. Anan ne fa malamai suka ce anya wannan ka'idar a duba ta da kyau. Sai dai ma yuthabu ala tarkihi imtithalan, ma yuthabu ala tarkihi imtithalan wa yu'aqabu ala fi'lihi istihqaqan, wa yu'aqabu ala fi'lihi istihqaqan. Dalili a nan shine shan giya haramun ne. Shikenan kawai in baka shan giya sai a ta rubuta ma lada baka shan giya ko? Tunda ya ce ma yusabu ala tarkihi, shikenan da wala wa yu'aqabu ala fi'lihi. To sai suka ce sai dai ya zama akan wata ka'ida. Mutum ne ya je zai yi sata, ya shigo gida, ya dirka gida, ya bi duk inda yake so ya buɗe ƙofar da zai je wannan sata, ya rasa. Ya leka ta can an sa security, ta can ma an sa security, sai yadda zai sai haƙura ya tafi, bai samu damar yin sata ba. Shikenan ya sabu ala tarki.
Ai bai satar ba ko bai aikata haram din ba, amma kuma yusabu la. Ai kawai wannan sai mu ce fa innahu harisun ala qatl sahibihi, sai mu masa hukunci da hadisin alqatil wal maqtul fi nar, ko saboda yana kwaɗayin yin sata ne, damar ce bai samu ba. Da haka wannan zunubin yana nan a kansa. Da haka ma yusabu ala tarkihi imtithalan ne, wato ya dukkan wasu dawa'i na ya aikata zunubin ya zo masa, sai ya ƙi ya aikata don jin tsoron Allah da bin dokokin Allah, ya masalta wannan ka'idar, shikenan sai a rubuta man lada. To a nan ne ka'idar za ta yi aiki. Da haka wannan mafhumin yana buƙatar lalle mu tsaya mu fahimce shi da kyau. Ta gashi dai karatu muna ta tafiya zururu da yawa, Allah ya sa ana fahimta ta sosai. Duk da dai waɗannan duk a muƙaddima muke, har yanzu ba mu shiga cikin karatun usul fiqh ba, sai a nan gaba. Zan so a ce sai mun kai gacin inda za mu shiga karatun usul ɗin, sai mu zauna mu huta mu ga yadda za mu yi kuma nan gaba insha Allah. Wadabitu sahihi ma ta'allaqa bihi nufuzun wa atidadun mutlaqa. Wadabitu sahih, fa'idar ma'anan abin da ake cewa sahihi kuma ma ta'allaqa, abin da yake ɗamfara da nufus. Idan suka ce hadhal aqdu nafis, hadhal aqdu nafis, wato wannan abun da aka kulla, idan aure ne sai a ce yunfas, za a zartar da shi. Idan cinikayya ce a ce nafiza, za a zantar da ita. Duk abin da kaji sun ce yunfas to sahihi ne, hukuncinsa wada'i sahihi ne. Idan ka ji a ibada an aikata wata ibada an ce yu'taddu biha, to abin nufi sahiha ce. In an ce yu'taddu biha, sahiha ce. A min ƙa'idin hazani aw min abidin da ya faɗa ɗin nan, tunda dama na faɗa a can, ita as-siha wal fasad ana auna su ne a babun ibada da mu'amala. To ka'idar malamai, idan ka ji sun ce ibada, za su ce yu'taddu biha ko mu'tadda ce. In sun ce mu'tadda ce, to abin da yake sahihi kenan. In a mu'amala ne, in sun ce nafiza, to suna nufin ta cika dukkan, in ababun sabab ne ya cika dukkan sabab, idan a shurut ne ya cika dukkan shurut. Misali, aure ne aka ɗaura, ba waliyi ba sadaki, ba waliyi ba sadaki, ya ɗauru? Bai ɗauru ba ko? Bai ɗauru ba. A tunda bai ɗauru ba, akwai wani abu da ya rasa yake ɗauruwa, saboda ya rasa rukunansa. Domin sharaɗin cikar ingantuwar aure ko la nikaha illa bi waliyin aw bi sadaqin ko wa shahidai adlin. To da haka sai ya zama babu wani rukuni daga ciki, to sai a ce sharaɗinsa bai cika ba. To sharaɗin rashin ingantuwarsa a nan kun ga yana da alaƙa da shurut ɗin da bai cika ba. Shi sa nake magana, misali mutum ne ya auri kanwar mahaifiyarsa, ana taɓa sai ce ai na raya sunna, wa ka aura? Sai ce kanwar mahaifiya. Auren nan yunfas la yunfas, saboda me? Ghairu sahih, saboda ba aure ne da yake sahihi ba. To don haka wannan ka'ida ce. Wal fasid alladhi lam ta'tadid, shi kuma al fasid shine wanda lam ta'tadid, wanda ba a ibada ba za a kididdiga da shi ba. Walam yakun binafizin, idan a cinikayya ne ko a mu'amala ta kullawa ba za a zartar da shi ba iza uqir, idan an kulla shi. Duk da sun ce akwai bambanci tsakanin al-batil wal fasid, akwai bambanci tsakanin al-batil wal fasid. Duk da Hanabila sun ce su babu wani bambanci a wajensu, kawai batil shine fasid, fasid shine batil. To amma a wajen malamai saura akwai bambanci. Idan suka ce batil suna nufin abin da haddu zatihi, haddu zatihi dama haramun ne. Wani ne ya zo yake saida Naman alade. Wannan naman akan kansa sai da shi menene? Haramun. Da aka sai da naman alade batil ne. Ko? Batil ne. Amma sai ya zama ba naman alade ba ne, naman wani abu ne da aka yi saɓani a ci, an yi saɓani a kan cinsa. Wasu suna ganin ya halatta, wasu suna ganin bai halatta ba, kamar doki. A fahimce ni? Shikenan sai wani ya zo yake sai da, sai a ce wannan cinikin naka fasid ne. Saboda me? Saboda malamai sun yi saɓani a cikin halacci da haramci. An fahimci wannan? To lalle yana ɗaya daga cikin abubuwan da su kuma Hanabila da suka zo sai suka ce a dukansu gabaki ɗayansu ba ababen kulawa ba ne, kawai duk batil fasid ne, duk fasid batil ne, wallahu a'lam. Wal ilmu lafzun lil umumi lam yukhas lil fiqhi mafhuman bal fiqhu akhas. Wal fiqhu wal ilmu, kaga ilimi lafzun, lafazi ne lil umum da ya game duka, lam yukhas lil fiqhi, ba a keɓe shi ga fiqhu ba, bal al fiqhu, kaga shi fiqhu a kasu ya keɓantu ne. Da haka idan ya shigo wani babi a nan yana so ya nuna mana al ilmu, dan muna yawan ji a wannan zamanin ana batun ɗaliban ilimi, ɗaliban ilimi, ko ba haka ba ne? Zaka ji an ce a wajen ɗaliban ilimi abu kaza. To wai menene ilimin nan ne? Wani an ce mai jahili, ransa ya ɓaci, dan me za a ce mai jahili? To menene akasin jahilci? Ba ilimi ba? To menene ilimin? Menene jahilci? An fahimce ni? Dan tun kafin ma ka shiga cikin batun fiqhu, ka fara dandakewa sanin waɗannan abubuwa, dan mutum ya san yadda zai dinga mu'amala da nusus da kuma al'amura na addini. To sai ce wa ilmuna ma'rifatul ma'lumi in tabaqat liwasfihi al-mahtumi. Wa ilmuna, abin da muke nufi da ilimi, ma'rifatul ma'lumi, sanin abin sani. Shine wasu suka ce kai gaskiya wannan baitin da ma shehi dai ba haka ya faɗe shi ba. Sanin abin sani ai ya zama tahsilul hasil. Abinda na sani na sani, suna na Idris, sai na san suna na Idris, ya zama tahsilul hasil, ko ba haka ba ne? Sanin abin da ka sani in tabaqat li wasfihi al-mahtum, in ya dace da sifarsa wanda take lazima. Me yake so ya faɗa mana a nan? Abin da ake cewa ilimi, wallahi ƴan uwa, wannan ka'idodin suna da matuƙar muhimmanci mu riƙe mu kiyaye su, dan sai an zo an shiga wata dambarwa sosai ta ilimi. Idan ka je ana wasa da irin waɗannan, in ka je ana tattaunawa a cikin irin, ba zan ce wasa ba, ana tattaunawa a cikin irin waɗannan mustalahatin, to nan ne zaka gane tsadar su. Menene ilimi? Sai ce sanin abin da ya kamata a sani, amma fa in ya dace da siffarsa, shine ilimi. Daga nan ne suka ce to ashe abin da ake nufi da al'ilmu idraku shay'i ala ma huwa alayhi, idraku shay'i ala ma huwa alayhi, ka riski abu yadda yake. Duk da za mu zo shi kansa idraki a wajen su mustawayat ne, wajen mustawa huɗu ne, daga mustawan yaqinu ya koma mustawan zannu, da ya koma mustawan shakku, ya koma mustawan wahamu, mustawayat ne. To amma sai ce idraku shay'i ala ma huwa alayhi, ka riski abu yadda yake. Da yawa mutum zai zo ya ce maka kai, amma wane yayi magana ta ilimi, amma ba hayaniyarsa kawai yayi, dan maudu'in da yake magana akai yana wani babi daban, shi kuma yana magana a wani babi daban. Kamar dai abin da yake faruwa a yanzu, kaga mutum ya je ya ɗauko littafin manya-manyan bayan Allah, sai ce zai fassara musu, ya haɗa wa kansa gumi, ya ta zare idanu, ya yi ta faɗa, ya ce ga shirka ya gano, ga bid'a ya gano, ga ɓarna ya gano, a ina a littafi kaza, ya yi ta karantowa. Abinda littafin yake magana daban, abinda shi yake tattaunawa daban.
Na taɓa ganin wani bidiyo, wani malami an ce yana mun wai raddi yake mun. Wata ran na taɓa yin wata magana akan hadisin a sataftariku ummati ala salasin wa sab'ina firqa. Sai kawai na ji an ce ai gashi ya je a Kashiful Ilbas, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, gashi shi ma da kansa yana cewa ai wannan al'umma din da za su afka ummatul ijaba ce, ba ummatul da'awa ba ce. A duba shafi na kaza, ina ta jawabi yana ta faɗa. Don haka ga shehunka ya baka amsa. Ne ta dariya, na ce wannan shine abin da ake cewa ainul jahil. In ya ki ani fasma in ya jara. Littafin da ya ɗauko yana magana kai Kashiful Ilbas. Shehu Ibrahim yana magana akan mutanen da suka ɗauki sufaye suka sa su a cikin zirin 'yan bid'a. Sai ke so ya faɗa masa cewa manya-manyan malaman da suka ɗauko wannan hadisin suka ɗora shi a babin al'ummar annabi ba su sa sufaye kwata-kwata a ciki ba. Wato a cikin rabe-raben al'ummun da suka bata guda 72 ba sufaye a ciki. Sai ce ga inda aka rarraba, aka rarraba, aka rarraba, aka yi kuɗi. Sai Shehu yake nakalto masa maganar wasu. An fahimce ni? Su yake so ya ba wa amsa? Masu cewa sufaye yan bid'a. Kaga ashe wannan jawabin, hakikanin jawabin da wa ake? Da shi mai ban amsa ake, to amma kuma ni ke ba amsa da shi. Kaga wannan shine ainul jahl, idraku shay'i ala aksi ma huwa alayki, yana riskar abin sabanin yadda ake tattauna shi. To irin waɗannan idan ka ji su sai ka yi banza da lamarinsu, don ka san adawa yake magana. To ire-iren wannan shine abin da ake nufi al'ilmu, ka riski abu yadda yake. Sau da yawa ina maimaita, mutane za su zo, za ka ji an ce ai wane ya yi jawabi na ilimi, sai ka saurari jawabinsa na awa guda ka rasa ina ilimin yake. Ana magana a wani abu, shi kuma yana tattauna mas'alar a wani abu daban. Yanzu inda mun fahimci wannan ka'idar, yanzu rikicin da aka yi bara na zanniyu thubut ba zai fassara muku wannan ba? Ƙadiyya ce ta ilimi, ana tattauna ta akan wata gaba, shi kuma wani sai ya ɗauke ta. Sai mun zo babun da zai magana akan zannu nan gaba, za ku yi taiwa masu wannan bayanin dariya, za ku yi ta mamakin ya za a yi mutum a ce babban malami ne amma bai iya ganewa waɗannan abubuwan ba. To wannan shine ka'idar ilimi da jahilci. Mutum zai iya shiga cikin babi yayi ta magana, yayi ta magana, a kalli girmansa da girman rigarsa da girman kujerarsa, a ce ai yayi maganar ilimi, amma abin da ya faɗa bai da alaka da ilimi, saboda ilimi sai ka yi magana akan abu liwasfihil mahatumi, in tabaqat liwasfihil mahatumi. Ya yana magana ne ta ilimi, shin wannan abin da kake magana ta ilimi din ya dace da wasaf na abin da aka ajiye a babin ilimi din? Shine ce wal jahlu qul tasawwur shay'i ala khilafi wasfihi alladhi bihi ala. Shi kuma jahilci ka sawwara wani abu ala khilafi wasfi, a sabanin yadda aka sifanta shi. Yi ala wanda da shi ne abin ya ɗaukaka, wani abu ne ya ɗaukaka ya kai wani mustawa, wani fanni na ilimi mai tsadar gaske. Kawai shi kenan sai mutum ya shiga ya fara tattaunawa akan wannan abin, amma abin yana magana a wani babi daban, shi kuma yana magana a wani babi na daban. To wannan su ainul jahl. In za mu ba da misali da waɗannan abubuwan, za a yi ta kawo misalai sai mu cinye lokacin mu a misalai, amma kowane ɗaya daga cikin mu zai iya bambancewa. Wasu idan ka ce musu wani ya yi magana, ka ce ka amma wannan mutumin ya zuba jahilci a nan, sai a ce kamar malam wani ka ce ya yi jahilci? Ito ai malam ya yi jahilci mana, saboda me? Shi malam ne a wani abu, amma a wannan kadiyar da ya tsoma bakinsa shi jahili ne. Saboda me? Saboda ya yi tasawurin wani abu a saɓanin yadda yake. Qila haddul jahli faqdul ilmi basitan aw murakkaban qad summi. Suka ce shi jahilci faqdul ilmi shine ya zama mutum bai da ilimin abu.
Amma kashi biyu ne, da basit da murakkab. Qad summi, haka aka ambace su. Basituhu, basit ɗinsa, jahilci mai sauƙi, fi kulli ma ta tasara, shine abin da yake bayan ƙasa, ƙarƙashin ƙasa, wanda abin da yake hissi ne, wato abin da yake doron ƙasa. A kaga wata bishiya baka san amfaninta ba, wannan jahilci ne mai sauƙin gaske. An fahimce ni? Kaga wani ganye baka san amfaninsa ba, kaga wani abu a ban ƙasa baka sanya yake ba, wannan jahilci ne mai sauƙi. Amma ya ce tarkibuhu fi kulli ma tasawwara. Amma inda jahilci yake zama murakkab shine lokacin da mutum ya zama a cikin tasawur, abin da yake da alaka da tafakkur, tunani, abin da yake da alaka da tunani, ya samu damuwa a wannan. Misali, farallan alula guda nawa ne? Sai ya ce guda 15 ne. A wani shekara aka yi yaƙin Badar? Ya ce a shekara ta 10. A wani wata aka yi yaƙin? Sai ya ce a watan Rabiul Awwal. Duk wannan yana da sikar abu ne saɓanin yadda yake. To kuma abu ne da yake da alaka da ƙwaƙwalwa da tunani. To inda mutum ya samu gajiyawa a wannan, wannan shine abin da ake ce masa aljahalul murakkab. Duk da akwai maganganu da yawa na malamai akan wanne ne aljahalul basit, wanne ne aljahalul murakkab. Suka ce aljahalul basit shine jahilcin wanda ya san ya jahilci abu, shine aljahalul basit. Wanda ya san ya jahilci abu shine aljahilul basit. Yaushe aka yi yaƙin Badar? Yace wallahi ban sani ba. Wannan jahili ne basit.
La yadri wa
La yadri wa yadri annahu la yadri. Da haka wannan jahili ne basiti. Alaga ta mala, yaushe aka yi yaƙin Badar? Sai ya ce a watan Rabiul Awwal. Ɗalibinsa ya ɗauka. Wannan jahili ne murakkabi. Suka ce ya zama jahili murakkabi ta fuska guda biyu. Fuskar farko, ya jahilci abu, ya jahilci mas'alar. Fuska ta biyu, ya jahilci kan kansa, dan shi bai san shi jahili ba ne. Aga shi wannan jahilcinsa mai hawa ne, shi sai ya zama aljahilul murakkab. Wasu kuma suka ce ya zama aljahilul murakkab ne saboda afta bi ghairi ilmi. Shi jahili ne wanda ya ilmantar ma ya zama jahili. Kaga ya zama jahili mai hawa biyu. Ya ilmantar da wani akan rashin sani, shi bai sani ba, shi ma wannan din bai sani ba. To a nan haka suke sawwara wannan da kuma yadda ake kwatanta shi. Za mu ci gaba? Mun kusa zuwa babi ko? Ko da ɗan saura dai. To, sai ya zo yake so ya faɗa mana ilimi kashi nawa ya kasu. A yanzu ya faɗa mana menene ilimi, amma bai faɗa mana nawa ya rabu ba, sai dai ya faɗa mana jahilci, ya ce mana kashi biyu ne. Da haka yanzu da zarar mutane suna magana, to guda mutum biyu ne suke magana, ko dai mai ilimi ko jahili. Shi ma jahili kashi biyu ne, ko dai ya zama jahili ne basidi, yana magana na cewa to wallahi ban sani ba, amma ban sani ba ko abun nan haka yake, a ban dai sani ba, to wannan jahili ne basiti. Amma yana magana a dawa kuma bai san a dawa yake ba, yana cewa shi a gari yake, wannan jahili ne murakkabi. Sai dai Allah ya kiyaye. Kuma irin su ne yanzu suka fifiya busa loudspeaker ko kuma suna nan a social media kaca kaca, mutum yana ta magana akan abu. Allah dai ya yafe mana. Wal ilmu imma bi ittirarin yahsulu aw bi iktisabin hasilun fal awwalu kal mustafadi bil hawasil khamsi بالشم أو بالذوق أو باللمس والسمع والإبصار ثم التالي ما كان موقوفا على استدلال. Yace wal ilmu, ilimi kashi biyu ne, akwai al ilmu daruri, akwai al ilmu iktisabi. Shine abin da yake so ya faɗa mana kawai. Al ilmu daruri imma bi ittirarin ya hasalu, shi ilimi Zai iya zama ta fuskar ittirar da daruri, ta fuskar darura ake samun sa. Aw biktisabin, ko ta hanyar ƙoƙari. Fal awwalu, kaga na farko, kal mustafadi bil hawasil kams, kamar abin da kake koyan sanin sa da gaɓoɓinka na sadarwa na jikinka guda biyar. Na sha wannan shayin, yana da ɗumi, yana da zaƙi. Wane ne ya koya min wannan karatun? Harshe na. An fahimce ni? Na saurari wannan sautin, yana da kaza. Na ga wannan abin, yana da kaza. Na taɓa wannan abin, na ji mai taushi ne ko mai laushi ne. Waɗannan su ne hawasul khamsa. Shine ya fara lissafa mana bishan abin da ka shaƙa. Ko? Za ka yi alola, kana zuwa za ka shaƙi ruwa, kawai sai ka ji wannan ruwan mai ƙamshi ne, yana ƙamshin turare. Ya kamata a yi alola da shi? A'a, bai kamata ba. A ina ka koyi wannan karatun? A hancinka. An fahimce ni? A hancinka ne aka baka labarin cewa wannan ruwan ba na alola ba ne. Saboda me? Saboda ka ji ƙamshi a cikinsa wanda bai kamata ka ji ba. Aw bizauqi, ko ɗanɗano. Ruwa ne aka ɗebo ma shi a famfo, amma kana sha sai ka ji gishiri a cikinsa, kuma ka tabbatar da cewa kwanan da aka zubo la Allah an ci abinci da shi an zuba gishiri. Kana sawa a bakinka sai ka ji ɗanɗanon gishiri. Menene ya ilmantar da kai cewa wannan ruwan ba za a yi amfani da shi ba? Bakinka ne. Aw bil lamsi, ko abin da zaka taɓa shi, wato ta hanyar taɓawa ne zaka iya ganewa ya yake. Wasam'i, ko abin da zaka ji da kunnanka. Wal ibsari, ko abin da zaka gani da idanka. Waɗannan su ne ake ce masa al-ilmu daruri, al-ilmu ad-daruri. Amma na biyu ma kana mawqufan ala istidlali. To na biyun kuma shine al-ilmu nazari, shine kuma al-ilmul istidlali, shine kuma iktisabi. Duk sunansa ne. Ana ce masa ilmul istidlal, ana ce masa ilmul iktisab, ana ce masa al-ilmun nazari. Shine ma kana mawqufan ala istidlali, wanda shi kuma adulla yake buƙata. Kana kawowa abu, kawo hujjarka. Zan na misali, an ga wata, sai ka fita kace gashi nan. Ko dai a'a, da makaho dai da mai gani ana zaune. Shikenan makaho ya fito, rana ta fito, sai ya sallar asuba. Tunda ya masallaci da sanyi, sai ce alhamdulillah na samu sallar asuba, rana bata fito ba. Sai mai gani ya ce masa a'a, rana ta fito. Sai makaho sai ya ce wa mai gani kawo hujja. Wannan karatun yana buƙatar hujja? Me yake buƙata? Kawai ka samu ido ka gani. In baka da ido ba za a baka hujja ba. Shine al-ilmu daruri. Ya ga wata, ya kawo hujjar ya ga wata. Wata hujja zai kawo? Ya ga wata dai kawai. Al-ilmu daruri kenan. Ido zai yi aiki, ko kunne zai ji, ko hannu ya taba, ko baki ya ɗanɗana. Duka waɗannan ana abubuwa ne da ake mu'amala da su a shari'a. Amma kar ka ɗauki abin da yake a al'ilmu daruri ne kamar da shi al'ilmu iktisabi. Shine masu yawan magana cikin lamarin bayan Allah za ku suna cewa falaysa sayku min al-aqli shay'un idza ihtaja an-naharu ila dalili. Idan ka ji mutum gari ya waye ƙarfe 12 tayi, ya zo yana cewa kawo mun hujjar cewa garin ya waye, to bai da hankali ne, baya buƙatar ka zauna ka ci gaba da tattauna da shi, saboda wannan ilimi ne na darura wanda ya kamata a ce kowa ya sani. To amma shi ne istidlal shine wanda sai ka kawo hujja. Farallan alula guda bakwai ne, wa ya faɗa maka, ina ka karanta? An fahimta? Sunnonin alula guda kaza ne, wa ya faɗa maka, ina ka karanta? Yana buƙatar me? Adulla. Wa haddul istidlal qul ma yastalib lana dalilan murshidan lima tulib. Yanzu nan zaka ji mas'ala ta kaure, ana tattauna wani abu, sai a ce mutum kawo hujja, sai ka ji ya je ya ɗebo littattafai kamar guda 50, ban mujalladi na kaza, shafi na kaza, wane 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 ya ce kaza, ya ajiye. Ban mujalladi, a cikin mujalladi guda 50 da ya kawo babu dalili.
Me yasa bai zama dalili ba? Saboda al-istidlalu qul ma yajtalib, ka faɗa shine abin da zai jawo mana lana dalilan, ya kawo mana dalili. Murshidan, ya shiryar da mu, lima dulib, ga abin da aka nema. Me muke nema a wajen ka? Bayani akan kaza. Kawai sai tafi yana ta kawo mana dalilai a cikin wasu abubuwa da ba su da alaka. Ka san wani lokacin zaka ji an ce ai an yi wa'azi ka ai yau malam ya kawo hujjoji, ya kawo ayoyi ba kaɗan ba da hadisai. Sai ka je ka zauna sai ka rasa aya ko hadisin da yake da alaka da abin da yake faɗa. An fahimce ni? Don haka shi kansa cewa mutum ya kawo dalili, sai in dalilin ya zama murshidan lima ba, ya shiryar da mu zuwa ga abin da muke nema a wurinka. Amma kawai ka tara mutane shikenan kayi magana, hada la ya'ni istidlal, ba a kiransa da suna istidlal. To shikenan ya kawo mana dalilin, dalilin ya zo, to sai mu auna dalilin. Shi kansa dalili ma'auni ma'auni ne. To a nan ne za mu shiga babin al-yaqinu da azzannu da ashakku da alwahamu. Wannan dan na saukar na hutar da mu dan yi samari ɗinsa kawai. Ita adulla guda huɗu ce. Ɗaya sunanta al-yaqin, tana ifadantar da shi zaka ji an ce hazihil adulla tufidu al-ilmul yaqini, tufidu al-ilmul yaqini. Abinda aka ce yufidu ilmul yaqini baya buƙatar saɓanin mutum ɗaya biyu. Mutum biyu ba za su yi saɓani a kansa ba. Hadha yufidu ilmul yaqini. Kamar al-ilmu daruri, rana ta fito na ganta, yana buƙatar wani yayi jayayya a kai, yufidu ilmul yaqini. To amma garin ne ka kaddara zamanin da babu agogo, ko kuma mutane suna zaune duka su ba mai agogo a hannunsu, kuma gari da haddiri, suna so za su yi walaha, ana ta ruwa, suna so su gane ƙarfe nawa ne rana ta fito, ba agogo a hannunsu. To shikenan sai suka zauna suka ɗau tsawon lokaci, suka ɗau tsawon lokaci a masallaci. Da lokaci ya yi tsayi sai ɗayan sai ce to yanzu kan na tabbata rana ta fito, saboda irin lokacin da muka ɗauka zuwa yanzu ai ya kamata a ce hatta riga ta fito. An fahimce ni? Ko da kuwa ba su ga ranar ba. Wannan fatawar tasa yaƙini ne? Menene shi? Zannu ne. To amma kuma zannu ne mai kama da yaƙini. Me yasa? Sun daɗe fa. Da idan aka yi sallah, idan yana misali zan yi fa, yana da wani salatinsa da yake ja kafa 100, kafin ya gama kafa 100 rana ta fito. Yanzu har ya yi kafa 150. Sai ya gini akan 150 ɗin nan, sai ya ce rana ta fito. An fahimce ni? To amma babu yaƙini a kai 100%. Sai dai mafi ƙarfin magana shine tunda har kafin 100 tana fitowa, to ku ai min babu aula a 150 ta fito. An fahimce ni? To in kun ji a usulu sun ce zannu, suna nufin abin da a mafi ƙarfin magana abin nan gaskiya ne, kusa yake da a ce yaƙini ne. To amma babu yaƙinin ballantana a tabbata.
Babu ranar.
Ba ranar balantana a ce gata. An fahimce ni? To wannan fa ita ce maganar da ake akan zannu. Idan ka ce zannu, sai mutanenmu suke fassarawa da shakku. An fahimce ni? A wajen malaman usul zannu daban, shakku daban. In suka ce shakku shine abin da babu rujahani. Ranar nan ku ta fito, to ina tsammani yana shakku. Kun fahimce ni? Yana shakku. Me yasa yake shakku? Ba ya da rujahani a hannunsa. To wannan shi suke cewa shakku. Da haka idan ka ji masa usuli yana magana, sai ke cewa abu kaza duka zannu ne. An fahimce ni? In ya ce abu kaza duka zannu ne, yana nufin abu kaza dukansa Yana kusa da ya zama gaskiya. Shine fa kiyama ta kusa ta tashi last year akan cewa an ce duk hadisan Annabi zannu. Kun fahimce ni? Ba wai hadisan ne zannu ba, ka'ida ce usuliya sananniya. Shikenan, sai kuma wanda ba so ce ta ba, wannan ka'idar Alqur'ani yana amfani da ita. Asalinta ma Qur'ani aka ciro ta. Misali, wanda ya je lahira, ya je ya ga duk abin da ya gani, wannan yana da buƙatar ya samu kokonto cikin abin da yake lahira? Latarawunnal jahim ko summa latarawunnaha ainul yaqin. Idan ku zai samu yaqini ya gani. Wa abudu rabbaka hatta yatiyakal yaqin. Ka bauta Ubangijinka sai yaqini ya zo maka. Menene shi? Mutuwa. Zaka je ka ga komai yadda yake, yadda aka faɗa maka. To amma akwai wani mumuni da yake kokon ba zai gamu da Allah baran kiyama? Akwai? Babu. To amma ya gamu da Allah? Bai gamu da shi ba. To da Qur'ani zai mu'amala da wannan sai ce allazina yazunnuna, allazina yazunnuna annahum, ba su haɗu da shi ba, amma yanzu zato muke za mu haɗu da Allah? Muna da yaƙini. To amma tun da ba mu haɗu ba, wannan yaƙinin namu bai kai mirhalatul yaqin kamar wanda ya je game da Allah ba. Yanzu a ce wanda yake duniya da wanda yake lahira a wajen haɗuwa da Allah duka ɗaya suke? Ba za su zama ɗaya ba. To shi yasa aka kira wancan al-yaqinu, saboda yana da al-ilmul yaqini. Kai kuma naka aka kira shi da suna zannu, saboda ka yadda amma akwai abin da baka gama cimmawa ba. An fahimce ni wannan da kyau? To shine zannu a wajen malaman usul. Abin da yake akasin zannu a wajensu shi ake cewa wahamu. Idan na ce ga abu guda biyu, wannan narin jari shine zai zama gaskiya, to wannan wanda bai zama gaskiya din ba shine wahamu. Da haka lokacin da mutum ya tafi ya lalubi wani abu kuma ba haka yake ba, to kawai yana cikin wahami ne. Shine zaka da an ce malam wane wahami ya same shi a waje kaza. Ba sa ce masa jahilci, wahami ne ya same shi. Da ya yi aiki da ka'ida kaza da kaza, da ya bingire da haka ya iya ganewa abu kaza. To wannan wahami sunansa. To shine ya ce wazannu tajwizum ri'in amrayni murajjihan li ahadil amrayni. Shi zannu shine mutum ya halatta ingantuwar abubuwa guda biyu, amma sai ya rinjayar da ingancin ɗaya daga cikinsu. To wannan shi ake cewa zannu. Farrajihul mazkuru zannan yusma. Kaga wanda yake da rinjaya wanda aka ambata, zannan yusma, shi ake cewa zannu. Wa taraful marjuhu yusma wahma. Amma ɗaya ɓangaren da aka rinjayar, wanda aka ce shine mai raunin, shi ake kira da suna wahamu. Wa shakku tahrirun bila rujhani liwahidin haisu stawal amrani. Shi ko shakku shine tahririn abubuwa guda biyu, ka tace abu guda biyu bila rujhani, amma baka iya rujhani ba, baka ce ɗaya yafi ɗaya ba. Liwahidin, baka ce ɗaya yafi ba, haisu stawa al'amrani, ta yadda lamari guda biyun duka sun yi daidai kai a wajenka. An fahimce ni? To sau da yawa idan aka na tattauna mas'alar zannu, mutane suna maida ta mas'alar shakku ne. Kamar ai in ya ce zanni yusbut, yana nufin fa duk maganar Annabi ma fa bata inganta ba fa. Ko menene kace, Malam Khalil? Zato ce. Shikenan, sai a fassara abin da Hausa. To idan ana nufin zato ne, yanzu ana nufin haɗuwa da Allah ran kiyama ma zato ne? Mun zo amma usul fiqh za mu kwana nan? Na'am.
Zuwa ƙarasa ya zama
Okay, ni da ke nawa baya samun babu babu, kawai abiyat ne haka. Ana ku bai kai inda ya yanka babu ba?
Abuwa ba shiruna babu.
Saura baiti nawa? Uku ko? Yawwa. Amma usulul fiqh ma'anan bin nazar lil fann fi ta'rifihi fal mu'tabar.
Fi dhaka turuq al-fiqh an al-mujmala kal amri aw kan nahyi lil mufassala wa kayfa yastadilla bil usuli wal alim alladhi huwa al usuli. Amma usul fiqh, to yanzu ne za a shiga usul fiqh kuma. Shi yasa da na so mu kwana nan. Wato yanzu ne zai fara baje kolin me, yanzu ne zai fara kamar wato abin nufi da an mana shimfiɗa ne. To yanzu za a fara faɗa mana, saboda ai kun ga ya ce ilimi, ya ce kaza, ya ce al'akamul wada'iyya, ya ce al'akamul taklifiya, sai da ya zo nan sai ya ce amma usulul fiqh. Kaga abin nufi yanzu ne zai fara maganar me? Usulul fiqh. To daga nan kuma zai sardan abwab ɗinsa, kuma sai a fara ɗaukowa babi babun guda 20 ana tattaunawa. Allah ba mu ilimi mai amfani. Lalle mu kwana ana insha Allah.